To, ni sunana Tijjani Abdullahi, wanda aka fi sani da Tijjani Asase. To, fitowa jarumi ya samo asali ne daga kamar mafarki na. Na taɓa raka mahaifiyata asibiti ina yaro ƙarami. Babanmu ta ga ɗan magori Bashir na Yaya, ta dinga murna ta ga Bashir na Yaya, har muka je gida duk wanda ta gani sai ta ce ta gan shi. To, wannan abun ya sa sai nake ganin dan ta ga wani mutum ya burge ta, har a talabijin ina so in ga an nuno shi wannan Bashir na Yayan. Kuma daga wannan abun sai na ji a zuciyata ni ma ina son in zama wannan irin wannan mutumin da har ta gan shi ya burge ta, ya ba ta sha'awa. Ita dama farko da aka fara samu, mutum ya fara samu da ita ce za ta zama tuko kamar foundation ɗin shi. Lokacin da nake tare da Ado Mai Gidan Dabino muna aikin littattafai, ban taɓa tunanin ma za a iya saka na fim ɗin ba. Bana manta lokacin da aka zo ana Inda So da Ƙauna, idan muka kawo muku abinci ko muka kawo wa irin su Shehu Hassan Kano, su shi Gidan Dabino ɗin, muka kawo muku abinci, har Allah Allah muke mu dan zauna a gurin dan mu ga mu ma muna cikin ku mun zauna a gurin. Ban taɓa tunanin kuma za a iya saka ni a cikin wannan abun ba. Amma daga baya sai ɗan Azumi Baba ce ɗayan gurasa ya zo zai yi Bakan Damiyar Rikicin Duniya, sai ya ɗauke ni sai ya saka ni a cikin irin 'yan daba na wannan lokacin. To, wannan abin da aka yi, akwai wani guri da muka yi wani guje-guje, sai mutane suka ce na yi ƙoƙari a wannan abun. To, wannan ƙoƙarin da na yi sai ƙara bani sha'awa akan cewar wannan abin da na ɗan ɗauka kamar zai iya kai ni inda nake son in je in kai, tunda har ta kai matsayin lokacin da aka yi tallan fim ɗin an ɗauki wannan gurin saboda ƙoƙarin da ne aka saka. To, wannan yana ɗaya daga cikin shine asalin farawa ta da wannan role ɗin, kuma da shi ya harka har ya kai ni inda na zama, har ana iya kira na da Damusa, har na samu Asasi duk a cikin wannan role ɗin. A da kafin na zama wani abu, duk ɗan fim ɗin da na gani kawai ina son a ce wannan fitacce ne na yi fim da shi. Amma daga lokacin da na zama wani abu har gobe bana kallon kaina na iya, saboda ina son in zan yi aiki in yi aiki da wanda ya iya. Idan ina aiki da wanda ya iya, to daga lokacin nake gane cewar na yi ƙoƙari ko ban yi ƙoƙari ba. Idan na fito na ce a'a, na fi son na yi aiki da wani, kamar na yi wa zuciyata ƙarya kawai. Amma in aka ce a'a, ai wani shine babba wanda ya fi kowa iya zalunci, to ni kuma zan haɗu da shi za mu yi zalunci, to ina son gaskiya in fi shi yin wannan zaluncin. To kawai shine wanda ya iya nake son na yi aiki da shi, saboda ta nan nake daɗa koyon abin da zan yi. Eh, alaƙa ce wacce Eh, ta cikin fim ita ce.
Cikin fim ba ta waje ba.
A cikin duniyar fim duniya ta yadda cewa, a cikin duniyar fim duniya ta yadda cewa Shu'aibu Lawan Kumurci kamar shine ragama shugaba a ɓangaren mutane da suke fitowa a cikin basawa da suke fitowa su yi. Bayan shi akwai Ibrahim Yunusa Ibrahim Sinana, akwai Jazuli Muƙaddas Kazaza, akwai ni ɗan autan su Tijjani Abdullahi Asasi. To, wa'annan mutanen gaskiya idan aka ce wai za mu yi fim tare da wa'annan mutanen, to gaskiya idan aka ɗora mana kyamara wani lokacin sai muga kamar ran ma a hannun mu yake kawai, ya kace mu ɗauka ko kuma mu aji, in mun ga dama mu ɗauka, in mun ga dama mu aji. Ina jin daɗi aiki da su fiye da inda kake zato, saboda an daɗe ana yin abu ɗaya kuma ba za ka taɓa ganin ana wai gyare-gyare ba.
Akwai kyakkyawar alaƙa. Eh, gaskiya gaskiya na samu wannan matsalolin a baya sosai sosai. Na je, mun je biki da ni da su Adam A Zango da Falalu Ɗorayi da waye. Mun je inda aka sauke mu hotel ɗin babba ne, kuma irin akwai falo a gurin, ɗakuna kuma a ciki. Na fito daga wanka, irin bakin amare sun zo. Wallahi fitowar da zan yi da wata ta gani, wallahi a nan ta suma ta yi waje. Tun da aka zo aka ɗauke ta har aka gama bikin, ina jin bata ƙara zuwa inda muke ba har aka gama bikin. In aka ganni ma gurin bikin ma ba ta iya zuwa. Sannan a nan Shaba'an na je cin abinci, ina shiga wata tana gani na ta yi ihu, ita ma sai da ta ɓarar da faranti guda. Sannan akwai wayanda suka zo suna ganin yan fim a bakin Rima House. Aka zo ana ganin laga da Musa, ku zo mu gaisa. Ɗanta yana fitowa, da ya ganta sai fitsari sai kuka, da ƙyar aka yi control ɗin shi. Baban har ma sai da ransa ya ɓaci saboda yaron yana neman ya shiɗe. To na fuskanci irin wannan matsalolin gaskiya sosai sosai sosai, wanda abin har ta sa wani lokacin ba na iya shiga cikin taron mata ko ana biki ko in kai matata asibiti ko wani abu. Idan na shiga zan ga ni kaɗai ina tuntuɓe, ka gane, ba na iya shiga cikin mutane. Wannan abin ne yasa na fara koyon wasa da yara, shiga cikin yara kuma cikin mutane, wasa da barkwanci da wasa da dariya. To na gode Allah, gaskiya na ji daɗi daga lokacin da na fara canja role irin wannan. Shi kuma ya ɗauko asali ne daga wani fim, ana ce masa Ƙarangiya, wanda aka ce min Sangami a cikin fim ɗin. Shi Ƙarangiya, Kumu ne ya rubuta labarin, kuma lokacin da ake magana ya ce da su lokacin da yake rubuta wannan story ɗin yana ganin Tijjani Asase a wannan role ɗin. Kuma ƙarshe masu fim ɗin suka yarda suka bani role ɗin. A Abuja muka yi fim ɗin da ni da marigayi Rabilu Musa Ibro da Akiyan Fofo. To wannan fim ɗin da shi ne na fara samun irin wannan abin da wai kamar ni da mutane suke ganin lona azzalimi, wannan mutum wanda bai da wannan, daga ganin wannan mugu ne, a ce wai shine zai yi abin da zai ba dariya. To daga lokacin na fara gane cewar zan iya yin wani abu na barkwanci ko wani abu da zaka iya ba mutane dariya. Kuma layin sai zamanto iri ɗaya ne. Daga lokacin da na yi Sangami, kuma na zo na yi wani fim Asibitin Ƙauye, shi ma haka na dinga buga shirman da haukan ina son matata, akan matata babu abin da ba zan iya yi ba. Ƙarshe kuma daga baya har Allah ya kamu role ɗin Gidan Badamasi. To gaskiya role ɗin Gidan Badamasi babu abin da zan ce da daraktan fim ɗin, dan daraktan fim ɗin shine character ta. Ko ƙaƙa wani abu sai ce, "A nan kayi mun daba, ba daba nake so kai ba." Ko ƙaƙa wani abu sai ce, "A nan kayi mun abu, ba abu kawai wauta nake so, ga yadda abin yake, ga yadda abin yake." Wani lokacin wallahi nakan shiga ban ɗaki ma in kalli madubi, in ta yin abun, in ta yin abun, in kasa burge kaina. Sai kuma na zo na yi, sai mutane su ce na burge su. To kawai abin da na ɗauka dai lokacin da aka zo za a yi aikin, kawai idan aka ce min wannan matata ce Hauwa ce a gaba, an ɗora mun character ina santa, kuma an ɗora mun character mutuwar zuciya, kuma an ɗora mun character ɓarawo ne ni, in dai na gani sai na ɗauka. Sannan an ɗora mun character da in dai zan samu abin da zan ci, to duk wulaƙancin da zai biyo baya, ka gane, ba na jin abu. To wannan abin da aka koya mun, to shine ita taimaki character Gidan Badamasi. Sosai sosai sosai, muna zama da su mu kalla. Wani lokacin daga bakin su nake jin ya burge din, tunda wanda kake gani yau da gobe, jibi da gata kake tare da shi, idan har ka iya burge shi, to wanda baya ganin ka ma za ka burge shi. Eh, haka ne. Idan na ce maka ta fi son fim ɗin da na fito kamar na Gidan Badamasin, Sai in ce maka ban yi ƙarya ba, saboda shi ne fim ɗin da idan ana yin shi a arewa, idan bata kalla ba lokacin time ɗin da ake kallo ƙarfe 8, to da daddare zan tashi in farka in ganta tana kallon maimaici. To kaga damuwa da shi da ta yi, shi sa za ta kalli maimaici, wanda saɓanin ragowar fina-finai na ga tana ta ne masa irin wannan abu. Wato ni duk inda ake harkar fim arziki ne a cikinta, kuma ba wai nan gida Najeriya ba ko kudu ko a Nijar, aka cewa nan maɗaukaki ne, za a gan shi mai arziki ne, babu talauci a ciki. Don haka bai kamata a ce Kannywood ita ma tana cikin talauci ba. Abinda matsalar ita ce kawai ya za mu haɗe kanmu, ya za mu haɗe zama uwa ɗaya uba ɗaya, ba wai sai ɗaurin aure ko mutuwa ko suna ko wani abu ba. Shine shi a masana'antar nan da sa'annina wayanda suka kai shekara 20 da wani abu a masana'antar fim, kowa ya san baba ai da babansa, kuma ka san masu masana'antar, kuma ka san wanda suka yi masana'antar, kuma ka san wanda suka ƙirƙiri masana'antar. Kowaye kai, idan har wa'annan wa'anda suka ƙirƙiri masana'antar za su haɗe kansu, sun fi ƙarfin kowa a masana'antar fim. To matsala ina ganin kamar da kasu ne da wasu abubuwan da suke faruwa da masana'antar fim. Da za su koma baya su daidaita kansu, su tsara kansu, sun fi ƙarfin kowa. Amma a yanzu haka yaran wayanda gaba ɗayansu babu wani mai wani abu da zai iya yi ko ya ɗaga kai wata magana ko ya wani abu, amma yanzu za su iya rashin kunya, kuma za su iya ganin sun kai, kuma za su iya fitowa su ɗaga kai. Kuma ko yanzu gwamnati tashi nema su ko wani abu za a yi, su za a kira, ba wa'incan manyan ba. Amma da wa'incan manyan za su koma su haɗe kansu, su kalli masana'antar tasu ce, ka gane, su kalle ta kuma kamar 'ya'yansu da suka haifa. Dan suka kalli masana'antar irin 'ya'yansu, irin su yi wa masana'antar san da suke wa 'ya'yansu, tunda ita ce su, ita ce masana'antar, ita ce su, daraja da martaba da ɗaukaka da komai da ta ba su masana'antar ce ta ba su. To su ɗauke ta kamar inda suke ɗaukar 'ya'yansu, kuma su haɗe kawunansu, kuma ba su da yawa gaba ɗayansu wanda za su yi wani abu ba su fi su 20 ba. Idan suka haɗe kai, wallahi masana'antar fim, wallahi arzikinta zai dawo, darajarta zai dawo, mutuncinta zai dawo. Sannan wallahi in an ce da wani matashi ko da ya ba miliyan 100 baya ya ɗaga hannu yi magana a ciki, idan ya isa Allah ya tsina. Mu muna tare da yaran kuma muna tare da manyan. Mun san ƙaryar ta ƙaryar banza ce. Duk abin da mutum zai saya nemi haɗin kan wani babba, an gane ko? Kuma in sun haɗe kansu ma yaran ba wani haɗin kai ba ne na ajiye a gani, son zuciya ne kawai a ciki. Ina kira ga dai su iyayen gidan namu da manyan da suka ƙirƙiri masana'antar akan su tattara nasu nasu, su haɗe kansu, su gyara mana masana'antar, mu zo mu ci gaba da cin abinci ba wake da shinkafa ba. To haka ne, idan aka tashi, duk lokacin da aka tashi za mu yi
Ko ɗan motsa ka. Action.
To dama ni ne na tura shi. Idan aka ce ni ne na tura shi, ni zan kama cikin shi, in kama shi, in riƙe shi, in zara wukata yar gindi, in kalle ta, sannan in huda cikin shi, in zaro hanjinsa, in kama in tattauna. Allah.